Ba sai ka ɓata wani za ka yabi wani ba. A'a, ayyuka kaɗai sun isa su bayyana wani mutumin kirki ne ko kuma a'a, mutumin banza ne, a'a, wani abun so ne, a'a, wani abun ƙi ne. Ayyuka kaɗai ya isa ya nuna cewa wani shi ya fi cancanta ya jagorance mu, ko kuma a'a, ba wani ba ne ya fi cancanta ya jagorance mu. Mu kula, Annabi na cewa khairun nas man yanfa'un nas, mafi alkhairi a cikin ku shine wanda yake amfanar da mutane. Shi kuma sayyidul qaum ay khadimuhum, shugaban mutane ai shine yake masu hidima. Saboda haka ina kira ga jagororin mu su ci gaba da yi wa mutane aiki. Mai yabo ƙyale shi, mai suka ƙyale shi, abin da duk kai indi mai kyau ne za ta bayyanar da kanta, domin ita aiki alkhairi alhayaki ne ba a shi. Saboda haka in ma ka zagi mutum oho, ka soke shi oho, baka isa ka hana abin da Allah ya kaddara zai masa ko zai samu ba. Amma mu ji tsoron Allah, mu daina fito na fito da kaddaran Ubangiji. Abin da Allah ya kaddara maka wani bai isa ya ɗauke maka ba, abin da Allah ya ɗauke maka wani ko bai isa ya sa maka ba. Amma wajen neman abin kanka, kakka sa kiyayyen wani, kar ka ƙi wani, kar ka yi kira da a ƙi wani. Ƙarshen shin Allah ya ga dama sai ya juye abin a gare ka. Idan Allah yana son bawa, yakan baza soyayyen shi ne a dogon ƙasa, har wanda ma bai san shi ba sai ya ji yana ƙaunarsa. Wannan hurumin Allah ne. Wallahi mu kiyaye, mu kula da Allah. Ubangiji Allah ya mana taimako ya kuma ba mu nasara ga abin da muka sa a rayuwa. Wannan nasiha ce ya sa mu dace.